Amaryar Al'amin Mai Nasara wato Dr. Asiya ta fashe da kuka a yayin da take tsawon jiran Al'amin Mai Nasara bai zo ba, inda Al'amin Mai Nasara yana can a kwance a kan gadon tsohuwar matar tashi wato Maryam. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin ka ji cikakkun sharhin da muke tafe da shi na shirin Labarina, inda za ku ji mu ɗauke da sharhin Labarina inda amarya Dr. Asiya ta fashe da kuka yayin jiran Al'amin wato angon nata, inda Al'amin shi kam dai yana san ana kwance a kan gadon tsohuwar matar tashi wato Maryam. Shin ba zai zo ɗakinta ba ko kuma dai zai zo sai nan gaba? To sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da aka kaya tsakanin amarya da kuma Maryam. To masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda za ku ji mu ɗauke da sharhi na shirin Labarina, inda babu shakka a yanzu haka dai Dr. Asiya ta yi matuƙar damuwa da irin abubuwan da suka fara faruwa tun a daren farko, inda a wannan dare na farko dai Dr. Asiya ta yi kuka da idanunta domin rashin ganin Mai Nasara, inda a yanzu haka dai amarya Dr. Asiya ta fara tunanin ya auren nan zai kasance, shin za a samu zaman lafiya ko kuma dai ba za a samu zaman lafiya ba. Inda babu shakka wannan lamari tun da aka ce an fara shi a farko, to gaba dai akwai ƙalubale kala-kala a cikinsa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, da muke kawo muku sharshin Labarina da kuma sauran sharshika da ke cikin masana'antar Kannywood. To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayoyinku a ta hanyar comment da kuma subscribe da alamar ƙararrawa, domin yadda za mu kasance da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da muke so mu ji ra'ayoyinku a kan wannan sharhi na Duniyar Labarai. Wannan sharhi na Labarina, shin me za ku iya cewa game da wannan abubuwan da suke faruwa a cikin shirin Labarina, musamman dai amarya Dr. Asiya da kuma angonta Mai Nasara, inda tsohuwar matarsa dai Maryam tana nan tana ci gaba da cikule-cikule da kuma neman abubuwan da za su zama sauƙi a gare ta. To mai sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku game da wannan lamari da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da tashar tamu ta Duniyar Labarai.